Assalamu alaikum. Barkan ku da zuwa tasha tamu ta Kaita Online Tech, da muke kawo muku duk sabuwar ci gaba ta fannin technology tare da online businesses. Idan wannan shine farkon zuwan kun tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alaman ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗaura. Insha Allah a yau za mu magana ne akan wannan token ɗin, wanda wannan airdrop ne ake ba da. Kuma idan kuka lura, za ku ga cewa akwai yana da price a cikin Trust Wallet, sai dai yana da price ne amma fa ba su fara bari ka iya cirewa ka saida ba, wato suna yin IDO. So amma da zaran sun gama IDO, insha Allah na san cewa za su sanya mashi liquidity. Da sun sa mashi liquidity, za su ba mutane dama za ka iya withdrawal din abinka kuma za ka iya ka siyar. So insha Allah a cikin wannan bidiyon gaba ɗaya zan nuna muku ya mutum zai zo ya claiming wannan airdrop din, sannan kuma a bashi, da kuma yadda zai rinka yin har in yana so kuma ya ƙara tarawa sosai. So kamar yadda kuke gani a nan wurin, za ku ga cewa wannan token din gashin, za ku ga cewa Manchester United Fan Token ne, wato MUFC. So da za ku gani cewa gashi nan wurin a market cap ɗinsu yana zero, amma kuma a nan wurin a volume ɗinsu, a volume za ku ga cewa gashi nan kusan 902334. So gashi nan dai yana da matuƙar yawa sosai. So nan za ku ga total circulating supply shi kuma yana zero, sannan kuma za ku ga yana wurin total supply gashi nan shi ma kusan 91318000. So wannan token din yana da matuƙar kyau sosai a yanda suka fitar da shi haka. So amma dai da yake ba sanya mashi liquidity ba, yanzu ba za ka iya ka siyar da shi ba. Dole sai dai kai zo kai samu kai claiming din shi kafin su gama IDO. In suka gama IDO, sannan kuma za a ga cewa ya za su yi launching din shi, da wace kasuwa da wace kasuwa za su kai shi. So insha Allah a cikin wannan bidiyon zan nuna ma kowa yanda zai claiming. Gashi nan wurin guda 10,000, wanda kuma free za ka claiming, ba wani ko naira za ka sanya ba, ba abin da za ka sanya. Muddin dai kana Telegram, za ka iya claiming din shi, kuma za su turo maka shi cikin Trust Wallet ɗinka ba tare da wani ɓata lokaci ba. So yanzu abin da za ka yi, idan baka cikin Telegram channel namu, zan aje link ɗin Telegram channel namu a ƙasan wannan bidiyon. Kai tsaye za ka danna ka shiga cikin Telegram channel namu. Da zaran ka shiga cikin Telegram channel namu, za ka ga inda za ka samu wannan link ɗin gaba ɗaya, wanda kuma zan je yanzu cikin Telegram channel namu zan nuna maku yadda za ka yi ɗaya bayan ɗaya, wato step by step. So yanzu zan shiga cikin Telegram channel namu. So kamar yadda kuke gani, yanzu ina cikin Telegram namu, wato Kaita Online Tech. Da ka zo za ka ɗauki link ɗinmu wanda za ka iya ka shiga cikin wannan Telegram channel namu, saboda idan ka duba za ka ga cewa a cikin Telegram channel namu akwai abubuwa kala-kala wanda muke sawa wanda na ci gaba ne kuma da harkokin online, wanda idan kana cikin wannan Telegram channel ɗin za ka rinka karuwa da abubuwa matuƙa sosai masu yawa, wanda akwai na free, akwai investment. Su ga sunan dai abubuwa ne kala-kala muke sawa. So yanzu da ka zo kai tsaye, kawai abin da zaka yi, saboda in kallo zaka cewa akwai airdrops da muka sanya, ga sunan wurin, duk airdrop ne wanda duka wannan airdrop din suna da matuƙar kyau sosai, wanda kuma mutane za su karu da shi sosai. So yanzu abin da zaka yi kawai, da ka zo nan wurin, sai ka zo ka danna akan wannan link din, gashi nan wannan wanda ka ga mun zagaye, sai ka taba shi kamar haka. So da zaran ka taba shi kamar haka, zai baka dama, kaga zai shigo da kai nan wurin. So da ka zo nan wurin, sai ka taba wannan wurin inda aka rubuta maka start. Za ka gani duka gaba ɗaya bayanin wannan token ɗin ne gashi nan. In kana so za ka iya ka tsaya ka karanta total supply ɗin su gashi nan, total token contract gashi nan, airdrop campaign, dukan su gashi nan gaba ɗaya. So za ka iya ka tsaya kawai sai ka karanta abin da ya kamata ka karanta. So dama ni na riga na yi. So yanzu kai tsaye sai ka danna wurin wannan start ɗin. Idan kai ma naka ka zo haka, sai ka taɓa start kamar haka. So da zaran ka taɓa start, za ka ɗan bashi lokaci, kawai zai wuce. So abin da yasa ni nuna maka saboda na riga na yi. So amma dai kai ma da ka zo da ka danna start, gashi nan wannan start din na farko, kana danna shi kawai zai turo maka wannan rubutun haka da yawa. So kawai ka ƙyale shi, sai ka zo nan wurin, sai ka taba get started. A wurin za ka ga ya nuna maka get started. So kawai sai ka taba shi. So da ka taba get started ɗin nan, zai kare nuno maka na zuwa. Da ka taba get started, zai nuno maka abu kamar haka, sai ce to ka sanya wa'annan numbers din. Kai ma zai baka number kalan naka na daban. So da ya baka, sai ka zaɓi kalan numbers ɗin da kake so, sai ka sanya, sai ka sanya ka wuce. So da ka sanya, ka tura kamar yadda muka tura nan wurin haka. So zai nuno maka kuma haka, zai ce maka "Let's started please." Zai ce maka "Firstly, please follow." Zai ce maka to ka shiga wa'annan groups din. So amma group ɗin nan, group za ka taɓa wannan. In ka taɓa nan wurin, zai kai ka a channel ɗinsu kamar haka. So da ka taɓa shi, zai kai ka a channel nasu, sai kai join. Yau kamar nan wurin kawai za ka ga join nan wurin, kawai sai kai join. Da ka join, sai ka koma back, sai kuma ka zo. To wannan group din nasu na farko ya cika, sai kawai ka ƙyale shi, sai ka shiga wannan na biyun shi ma, sai ka taba shi kamar haka, kawai sai ka join. So za ka taba shi kawai, da ka taba shi za ka gan shi gashi, kawai sai ka join. So da ka yi join shi ma, za ka ga an nuno maka join a nan wurin, daidai wurin nan. Da ka yi join, sai ka koma baya. In ka koma baya, sai kawai ka taho nan ƙasa, za ka ga abin nan ƙasa, kawai sai ka taho nan ka danna wurin wannan biyu ɗin nan.
Da ka danna shi kamar haka, shi ma zai kai ka wani group din. So kamar nan kawai sai kai join. So wannan da ka taba join, za ka ga cewa ya cika. So sai ka kyale shi kawai, sai ka dawo baya. Nan akwai wurin za su nuno maka ka danna next, sai ka danna next. Da zaran ka danna next, za su ƙara turo maka shi kuma haka, shi ma sai ka ƙara danna next kuma. So haka za ka yi ta yi dai. Duk wanda suka turo maka kana danna next, duk wanda suka turo maka sai ka yi joining. Da ka sun turo maka wannan, za su turo maka YouTube channel nasu. Sai ka taba daidai wannan wurin inda na zagaye. Da ka taba wurin, sai yawa za ka taba daidai ne inda na zagaye. Kana taba wurin, sai ka danna next. So da ka danna next, za su ce to ka sanya wallet address ɗinka. So ya za ka sa wallet address ɗinka? Za ka koma cikin Telegram channel namu kamar haka. In ka dawo, sai ka zo ka ɗauka ga contract address nan, wannan ɗin nan wanda muka zagaye. Kawai za ka danne kan shi, sai ka copy. So in ka danne, za ka ga ya copy maka gaba ɗaya rubutun. So idan ya copy maka gaba ɗaya, sai ka zo sai ka copy ɗin. In kai copy, sai ka koma inda za ka iya kai pasting ɗin shi, sai ka cire iya contract address ɗin, wato kama haka. Da kai haka, kun ga contract address ɗin kawai na copy, sai ka danna copy. Da ka danna copy, sai ka koma cikin Trust Wallet. In ka zo cikin Trust Wallet, sai ka dawo baya, sai ka taɓa wannan wurin nan, wurin searching ɗin nan, sai ka taɓa shi kama haka. So da ka taɓa shi kama haka, sai ka danne, sai ka pasting ɗin wannan code ɗin da ka ɗauko. So da ka yi pasting ɗin shi, kawai za ka ga nuna maka haka irin. To dole sai ka yi custom adding. Sai ka taɓa shi haka, add custom. Sai ka zo nan wurin, ka cire shi daga Ethereum, ka maida shi a BNB Smart Chain kama haka, sai ka maida shi Smart Chain. So kana maida shi Smart Chain, sai ka zo nan ka taɓa wannan wurin inda ka ga paste, sai kawai ka taɓa shi haka. So da zarar ka taɓa shi haka, kawai token ɗin zai fito da kanshi, Manchester United token fan, gashi nan MCP, sai kuma ka ga nan wurin gashi nan 80 decimal. To kawai abin da za ka yi nan, sai kawai ka taɓa wannan done ɗin. So kawai za ka taɓa done kamar haka. So abin da yasa ni na riga na yi, shi yasa ko da na taɓa done, so ba zai wuce min ba. Amma kai tun da kai ba kai ba, yanzu kana taɓa done kawai zai wuce. Sai ka ga ya dawo da kai cikin abin din, zai dawo da kai irin kama a ce haka. So da ya dawo da kai haka, za ka ga cewa to ba fa wai za su baka wai wannan token din bane kai da kai wannan. Sai ka zo ka taba wannan wurin inda aka rubuta maka copy address, sai ka taba shi kama haka. So da ka taba shi, sai ka dawo cikin Telegram, sai ka koma kuma akan abin din nasu na wurin airdrop din, wato wannan da kake yi. So nan wurin za ka ga shine, sai kawai ka danne. Kana dannewa, sai ka saki contract address ɗinka. Dama ainihin sun ce ka sanya contract address ɗinka ne, wato a daidai wannan wurin kenan inda za su ce maka "You are almost done, please enter your BEP20 address." So wannan address ɗin zaka ɗauko na wallet ɗin. Bayan ka sa contract address ɗin, wallet ɗin zaka ɗauko. So shine address ɗin zaka sa masu nan. So da ka sake shi, kawai kana sakin shi, za ka ga sun turo maka wannan sakon. Gashi nan wurin zaka sun ce maka "Congratulations, you have received 10 10,000 MUCP from MUCP airdrop, please click withdrawal button." So kaga kawai sai ka taho nan. Wannan kuma shi referral link ɗinka ne, wanda idan kana so ka tura mu wasu sai amfani da shi, shi ma maybe za su baka wani bonus daga ciki. So gashi nan wurin, sai ka ɗauka. So da ka taho, kawai za ka ga wuri su nuno maka, za ga su nuna maka gashi nan wurin. Sai ka zo ka taɓa withdraw. A wurin za su nuna maka shi kamar haka. Bari in taɓa nan domin ku gani. So za su nuna maka su kamar haka. Kai tsaye kawai nan wurin sai ka taɓa wannan withdraw ɗin. Kana taɓa withdraw, za ka taɓa withdraw. So da ka taɓa withdraw, za su turo maka sako kamar haka: "Airdrop token will be automatically sent to your wallet in the next 12 to 24 hours." So kawai ka kada ma, kawai ka kyale su. Za ka ga instantly, within irin bai ɗauki minti 10 ko minti 15 ba, kawai za ga sun turo maka. So kawai za ka ga sun turo maka sako irin haka a cikin bot din: "Withdrawal successful, please check your wallet." So insha Allah, idan dai ka bi wannan step din da muka nuna, in Allah yarda za su tura maka wannan token din. Sannan kuma duk in ka zo kai referral, shi ma still za su kara maka. Amma wannan referral, idan kana so za ka yi, idan kuma kana so kawai sai ka share shi. So insha Allah, a cikin wannan bidiyon a nan za mu tsaya. Idan wannan shine farkon zuwan kan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, ka danna alamun ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode.